Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Da farko dai iyaye suna da mahimmanci a shari'ance da kuma a rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Sannan kuma wato adalci da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana yi ya shafi kowa da kowa a ciki har da iyaye game da abin da ya shafi 'ya'yansu.
Mm. Na'am.
Baya dacewa ga iyaye a bisa maslahar su tasu ta kankin kansu saboda ba sa son mata ko ba sa son wani abu su matsa wa ɗansu akan ya rabu da matarsa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Yin hakan cutar da ɗan ne, ita kuma cutarwa ba a santa.
Na'am.
Kamar yadda haramun ne ya cutar da ku, to kuma haramun ne ku cutar da shi. Kawai illa dai haƙƙinku da yake kansa shi ya fi yawa.
Na'am. Na'am.
To amma duk da haka kuma ba wai Allah ya ba ku damar ku kuma ku bi duk wata hanya ku cutar da shi ba, duk da cewa wajibi ne muku biyayya a duk abin da kuka umarce shi in ba saɓon Allah ba ne.
Na'am.
To a nan idan uwa ta ji ba ta son matar ɗanta, wannan halitta ce da ta yiwu akwai wani abu da take da shi na halitta wanda bai dace da son uwar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko gajeriya ce uwar ba ta son gajeru, ko doguwa ce uwar ba ta son dogaye, ko baƙa ce uwar ba ta son baƙaƙe, ko fara ce uwar ba ta son farare.
Na'am.
To da bambanci tsakanin kuma ka ji ba ka son abu da kuma kana yunƙurin sai ka kawar da abu.
Na'am.
Da za ta ji a ranta ina ma dai da bai aure ta ba, ta tsaya a nan shi kenan.
Ta ba abin a zuciyarta kenan.
Yawwa, amma idan ƙin da take mata saboda wani abu ne na shari'a.
Mm. Na'am.
Misali matan nan ba ta haihuwa, ita kuma tana son ɗanta ya zama yana da 'ya'ya.
Mm.
To wannan in ta nemi ta ba ɗan nata shawara ba laifi ba ne.
Mm.
Duk da haƙurin shi ya fi, amma ta ba shawara ko kuma a'a ta lura cewa matan nan tana da kaifin wayo.
Mm.
Shi kuma ɗan nan ƙwaƙwalwarsa da wayonsa da tunaninsa ba su kai haka ba, kuma yana cutuwa wajen zama da ita. To in ta ba da shawara a rabu da ita ba laifi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma a misali matar tana da tawaya ta addini, ita kuma tana son yadda in za ta taimaka wa mijinta ya shiga aljanna.
Na'am. Na'am.
Tana ganin ko matar za ta iya halakar da ɗanta a addinance, to wannan za ta iya yunƙurin ganin ya rabu da ita.
Na'am.
Kuma wajibi ne in ta hango ta gaya masa ya rabu da ita, ya rabu da ita.
Mm. Na'am.
Amma haka nan zikau saboda ita raɗin kanta da buƙatarta ta ce tana so a rabu da ita, ko da ɗan ya rabu da ita, ita kuma Allah zai tambaye ta saboda ta yi amfani da damar da Allah ya bata ba inda ya dace ba.
Mm. Na'am.
To duk da haka kuma ko da dalili ne na shari'a na san a rabun, baya halatta gare ta ta je wajen boka.
Mm. Na'am.
In ku har ta je wurin boka da niyyar biyan kowace irin buƙata, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai hukunta ta irin hukuncin da yake wanda suka je wajen boka.
Na'am. Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na'am.
To don haka kaga na faɗi hukuncin zuwa wajen boka da kuma hukuncin ita mace ta ce ba ta son matar ɗanta.
Mm. Amma matar ɗanta. Mm.
To ya rage ke kuma da aka ce ba a san ki.
Mm.
Baya halatta haka zikau mace ta ce da mijinta ya sake ta.
Na'am.
Ya zo a cikin hadisin da Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Ibn Majah, hadisin Thauban Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sama yake cewa ayyi mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan, ko kuma ayyi mamra'atin, duk wata mace da ta nemi mijinta ya sake ta min ghairi ma ba'asin, ba tare da siɗi ba siɗi ba ba wani dalili na shari'a, to haramun ne ta, ba zai yiwu ba ma ta ji ƙanshin aljanna.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To amma hadisin ya ce min ghairi ma ba'asin, in ba wani dalili.
Mm.
To dalilin nan da yake iya halasta wa mace ta nemi saki a ciki akwai tana ganin za a raba ta da addini, tana ganin ana tauye mata haƙƙinta kuma ta bi hanyar da ya kamata ta bi ta rasa, tana ganin cewa zama da shi ɗin zai iya halakar da ita don ba za ta iya ba shi haƙoƙinsa namiji ba.
Na'am. Mm.
To a wayancan za ta iya neman saki, a na ƙarshen nan kuma za ta iya neman a yi mata hul'i. To in dai ta fahimci cewa za ta iya asarar rayuwarta ko za ta halakar da shi ɗan ya shiga cikin fushin Allah, to ya halatta ta nemi da Allah ya sake ta.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Idan kuma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to ya halatta ta sanar da magabatanta su ɗaukaka abin zuwa sama.
Na'am. Na'am.
Ya halatta a je a samu alƙali a kai mishi ƙara, ko dai ya maganta zuwa wurin bokan, ko kuma alƙali in ya fahimci maslaha shine ya raba auren, to ya raba auren.
Mm. Na'am.
Domin shi aure ana yin sa ne don samun ci gaba a rayuwa ba don samun ci ba. Wallahu ta'ala a'lam.